الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi mai albarka na Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 55 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 5 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan 10, miladiya ta 2023, a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab da yake unguwar da Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun fara magana akan akhda'ul khudaba'il qawliya, wasu kurakurai na masu huɗuba wanda ake furtawa da baki. Mun ji kuskure na farko da na biyu da na uku a wannan ɓangare. A yau insha Allah za mu shiga kuskure na huɗu a wannan ɓangare. Qawluhum at-ta'ibu min az-zambi kaman la zamba lahu wad'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Faɗin su cewa mai tuba kamar wanda babu zunubi ne a tare da shi. A ina suke faɗa wannan kalma? Shine idan aka zo kuɗuba ƙarshen kuɗuba kamar ta ƙarshe ko ta biyu, a kuɗuba ƙarshe ko ta ɗaya, to sai su faɗi wannan, da shi suke rufe kuɗubar tasu. Da kuma wad'ullaha wa antum muqinun, da faɗa ita wannan kalma ɗin, ku roƙi Allah kuna masu yaƙini da cewa za a amsa muku. To za mu ji duk inda ake furta waɗannan kalmomi da waɗannan abubuwa. To sai yake cewa wa hadhihi kalimatu yatafawwahu biha al-qudaba'u fi qudabihim bal min al-qawaid al-asasiyya fil khutbati indahum wallati la tasihhu al-khutbatu illa biha. Waɗannan wa hadhihi kalimat, waɗannan kalmomi mala yake cewa ya tafawwahu biha al-qudaba fi qudabihim, suna furta su, suna faɗar su masu kuɗubobi a cikin kuɗubobinsu, su ne limamai da masu yin kuɗuba ta juma'a, suna faɗar waɗannan zantuka a cikin wannan kuɗubar tasu. Bal min alqawaid asasiyya, suka ce kai bar ma dai su a wajensu yana daga cikin ka'idoji wanda suke ginshiƙai fil khutbati indahum, a cikin yin huɗuba a wajensu. Wallati la tasihhu al-khutbatu illa biha, wanda huɗuba ba ta inganta sai da su, su a wajensu. Irin faɗa waɗannan kalmomi, at-ta'ibu min az-zambi kamar la zamba lahu, da kuma wad'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Qala Shuqairiyu, a Shuqairu yake cewa wa muwazabatuhum fi akhir al-khutbati al-ula aidan ala hadisi at-ta'ibu min az-zambi kamar la zamba lahu. Shuqairi yake cewa lizimtar su a cikin ƙarshen kuɗuba ta farko shi ma dai yana daga cikin abin da yake kuskure, wanda suna yin kuskure akan hadisin nan da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa at-ta'ibu min az-zambi kamar la zamba lahu, da kuma mai ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. La shakka annahu jahalun wa bid'atun, ya ce babu shakka wannan jahilci ne kuma bid'a ne, kamar yadda ya faɗa a cikin As-Sunan wal Mubtada'at cewa lokacin da aka zo ƙarshen kuɗuba, ba kuɗuba guda biyu ake yi ba, liman zai tsaya ranar juma'a ya kuɗuba farko, idan ya kuɗuba ya kuɗuba sai ya zauna.
Idan ya zauna ɗan lokaci kaɗan, to sai ya tashi sai ya yi huɗuba ta biyu. To irin in aka zo ƙarshen huɗuba ta farko sai su karanta wannan hadisi, at-taibu min zambi kamar la zamba lahu, ko kuma ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna masu yaƙinin da cewa za a amsa muku. A yadda ake nuna musu cewa lokacin addu'a ne ko, shi yasa yake karanta addu'a, ma'ana ku roki Allah a daidai wannan lokacin da na zauna zan yi huɗuba, domin kuna ku yi masu yaƙinin za a amsa muku addu'a. Wannan kuma ba abin da ya zo na asar cewa lokacin da liman ya zauna ya huɗuba ko ya huɗuba farko ya zauna ana yin addu'a, ba addu'a, ba abin da ake karantawa, ba wani zikiri da aka rawaito ko wata addu'a da ake yi lokacin huɗuba farko da ta biyu. Idan liman ya ta farko zai zauna ne ya shiru shi da ma'amudin, zuwa ɗan lokacin da ya zauna 'yan sakanni, minti 1 ne ko sakan kaza, sai ya tashi, to sai ya ci gaba da huɗuba ta biyu, ba wata addu'a da ake yi. To sai yake cewa abu na biyu, ɗaya daga cikin malamai, wani malami da ake ce masa waƙala Dardiru, sunansa Ad-Dardiru. To asalin sunansa shine Ahmad bin Ahmad bin Abi Hamid Al-Adawi Misri, ɗan garin Misra. Wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da suka bayyana na fikihu da kuma malaman usulul fiqh, kuma yana daga cikin Ahlus sunna wal jama'a, kuma sufi ne wanda ya shahara wajen wallafa littafai da yawa. To shine Ahmad Dardi Ad-Dardiru yake cewa wa minal bida'i al-mazmuma, yana daga cikin bid'o'i ababen zargi, an yaqula al-khatibul jahilu, ko kuma an yaqula al-khatibu al-jahulu fi akhir al-khutbati al-ula. Shine mai kuɗuba wanda yake jahili ya faɗa a cikin ƙarshen kuɗubarsa ta farko, ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, summa yajlisu, sannan sai ya zauna. To kaga abin da ya kausa saki ne, ya ce yana daga cikin bid'a wacce take mazmuma, abin zargi, musulunci bai zo da ita ba, mai kuɗuba wanda yake jahili ya faɗi wannan kalma a ƙarshen kuɗubarsa, inda yana da ilimin hakan ba zai faɗa ba. Kuma idan aka ce mutum jahili, ko da yana da ilimi, ya fi kowa ilimi a garinsu ko a unguwarsu, amma kuma baya aiki da ilimi, wannan jahili sunansa. Ba sai lallai wanda yake bai san komai ba, bai san ilimi ba, bai san yadda zai karatu ba, bai san yadda zai rubutu ba, shi kaɗai ne jahili ba. Wanda yake da tarin ilimi amma baya aiki da ilimin, sunansa aljahilu, sunansa jahili, saboda mai ilimin nasa bai amfana da shi da komai ba. Mal ilmu illa al'amal bihi, Imam Ahmad ya ce ilimi ba komai ba ne face aiki da shi. Idan ba aiki da ilimi ba, to ba komai ba ne shi wannan ilimin, ba shi da wani amfani. To shi yasa a nan a Dardiru yake cewa shi yana daga cikin, ma'ana yana daga cikin bidiyoyi wanda suke ababen zargi, shine mai kuɗuba wanda yake jahili ya faɗi wannan kalma a ƙarshen kuɗubarsa ta farko, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, thumma yajlisu, sannan sai ya zauna. Wannan magana ta zo a cikin Bulgatu Salik. Kuskure na biyar a wannan ɓangare, qauluhum aw kama qala, faɗin su da suke cewa aw kama qala. Wannan yakan zamto ɗabi'a wasu daga cikin mutane ko masu kuɗuba, idan sun zo kuɗuba sun karanta hadisi sai su ce au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma wai sun tabbatar da ingancin hadisi sai sun faɗi wannan au kama qala. Kaga ana shakka ke. Abin da yasa ake cewa au kama qala shine idan kana shakkar lafazin hadisin, larabcin, ko wani shakkar yanda ka sa mai rawaito hadisin, Abi Hurairah ne ko Imam wai, to sai ka ce au kama qala, ko annabi ya ce ja'a ko atana, to kana taraddadi ja'a ya ce ko kuma ata ya ce, to sai ka ce au kama qala. Wannan ya halatta a wannan yanayi. Amma ka san hadisin, ka tabbatar da ingancin hadisin, daidai ka ja shi, to sai sun faɗi wannan. Wannan ka kuskure ne, kuskuren fahimta ne. Idan ka tabbatar da hadisi yanda yake haka ne, ba sai ka ce au kama qala Rasulullah. To wannan shine ya ce kuskure na biyar, faɗin kalmar au kama qala ko kuma kamar yanda ya ce in suka kawo hadisi. Wa hadhihi kalimatu yaluku biha al-khudaba'u inda nihayatul khutbatul ula. Yace wannan kalma Wanda suke masu kudubobi suna furta ta, suna tattauna, mana suna faɗarta a yayin ƙarshen huɗubar farko, wa inda zikir ba'dil ahadisi, da kuma yayin ambatan wani sashi daga cikin hadisai, walau kanat bi lafaziha alwarid thabit, ko da ya kasance ko wannan hadisan sun zo da lafazin su wanda ya zo, ko sun faɗa sun karanta daidai, sai sun ce auka maka. Wa hadha min farad taqlidihim, ya ce wannan yana daga cikin gabatarwar da abin da yake na taqlidancin su. In aka ce at-taqlid shine mutum ya nace akan wani abu da ya gada ko ya ga wasu mutane suna yi kawai, ko iyayensa ko 'yan unguwarsa ko wanda suke 'yan garinsa ko 'yan ƙasarsa, kawai ya taso ya ga ana yi, mai abu ne mai kyau kuma da kyau ne, shi ma ya ce ba zai daina ba. Shine takalidanci. At-ta'assub, akwai at-ta'assub, shine ta'assubanci, shi kuma wannan ɓangaren abin da ya shafi kabila, hamiya, hamiyatul jahiliya. Kana kishin kabila ka, ma'ana aka ci kishin kabila akan daidai take ko ba daidai take ba. Duk abin da wani ɗan kabila ka ko ɗan jiha ka ko ɗan local government ɗinka yi, za ka goya masa baya, ko daidai ko ba daidai ba. Kaga wannan kuskure. Ko da naka ne ya kuskure ka faɗa, kada ka kare shi. Idan gyara za ka masa, kai masa gyara. Wani a matsayinka na ɗan local government ɗinmu ko ɗan unguwarmu ko ɗan jiha mu, abin da kai kuskure ne, ka gyara, ba da yawunmu ba. Amma saboda tribalism da kake da shi, cewa saboda ɗan jiha ka ne ko ɗan garin ka ne wani kuskure, sai ka goya mai baya ka ce daidai, ko dan yana tare da kai a wani ɓangare na rayuwa, ko ya yi kuskure ko bai yi kuskure ba, za ka ce yana tare da kuma daidai yake. Kaga wannan kuskure. Dan mutum yana tare da kai a wani abu na duniya ko gari ko wani abu da yake na siyasa da sauransu, kamar yadda ake a zamanance, in yayi kuskure a nuna kuskurensa, in yayi daidai a faɗi daidai ɗinsa, ko waye, ko wanda yake cikin ka ne. To shine magana da yake a nan cewa wasu daga cikin masu kuɗuba suna faɗa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Wannan kalma auka makala yayin ƙarshen kuɗubar farko, ko kuma lokacin da suka ambaci wani sashen wasu hadisai da lafazin da ya zo tabbatacce daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce wannan yana da cikin tafriti, yana da cikin abin da yake gabatarwa da suke yi na ƙetare iyaka na taƙalidanci, koyi da suke da magabatansu. Wa qala Shuqairi wa muwazabatuhum fi akhir al-khutbati al-ula aidan ba'da al-hadisi ala lafazihi aw kama qala. Shuqairi yake cewa lizimtar su a ƙarshen kuɗuba ta farko shi ma dai ɗin a bayan hadisi da suke faɗa da lafazinsa da ya zo wannan hadisin su ce au kama qala, ya ce jahalun wa taqlidun masmumun. Wannan jahilci ne da kuma taqlidanci wanda yake abin zargi, ba taqlidanci ne wanda yake mai kyau. Akwai at-taqlid wanda yake mai kyau, misali shine kaman magabata sun gabatar da aikin alkhairi, kai ma ka ce bari in kwaikwaye su akan wannan aikin alkhairin nasu. Kaga wannan abin da yake abin yabo ne. Kamar sahabbai radiyallahu anhu, zaka bibi tarihin su da abin da suka gabatar na rayuwa, ka ce bari ka kwatanta abin da suka yi na alkhairi na nagarta. Kaga wannan takalidanci ne mai kyau. Sabanin mutanen da suke wanda suke akan kuskure, kai ka ce a'a, na taso na gani iyayena suna kaza ko ƴan unguwarmu suna kaza, ba zan saba wannan abun ba. Yanda na taso na gani ana yi haka zan yi, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. To baka da hujja a wajen Allah subhanahu wataala. Wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir illa qala mutrafuha Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Haka suke cewa mu mun sami iyayenmu akan wani tafarki ko akan wani abu da su za mu yi koyi, ba za mu saba ba, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Shi abin da yake kuskure dan naka yayi, ko wani ɗanka ko iyayenka ko yayanka ko ƴan unguwarka ko wanda kake tare da su sun yi, ba za ka ce a dan na saba musu ne musu rashin kunya. A dole kai ka gane ka karanta a cikin addini ka saba musu, ba za ka bi wannan ba. Sai ka saba da wannan al'ummar, kai ka bi abin da yake daidai, kai ne al'umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya ce hakika Annabi Ibrahim ya kasance umma, kaga sai aka kira shi da al'umma. Ko da al'ummarsa duk sauran sun butulce sun kafirce, shi kadai imani misali, to shine a matsayin al'umma. Yanzu da za a ce a ƙasar da kake ko garin da kake duk mutane sun kafirce wa Allah, sun butulce, sun yi radda, sun ban musulunci, kai kadai ne musulmi, to duk wannan taron yuyu ne, kai kadai ne al'umma za a kira a matsayin al'umma, tunda kai kake hanyar tafarki mai kyau, tafarki ingantacce. To abin da ake nuna ana shine ba ruwanka da zargin mai zargi ko kuma magana da za a faɗa a kanka dan kana aikata abin da yake daidai. Duk abin da za a faɗa a kanka in dai daidai kake kansa, to kaka canja. Ko da majority mutane sun saba wa ra'ayinka, sun saba abin da kake kai, kaka ce a'a bari in bi su saboda tsangwama, bari in bi su saboda me in zauna lafiya. Wannan ba sabati ba ne. Ana son ka samu asabat alal haqqi, shine tabbatuwa akan gaskiya. Sahabbai radiyallahu anhu, ina yawan kawo sahabbai, wani zai ce ana yawan kawo sahabbai ko? To ai baka da wanda yake ya fi sahabbai. Duk misalin da zan bayar a sahabbai ko sai a ce sahabbai sahabbai su ne ayi abun koyi din wanda suke rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su ne wanda suke masu imanin gaskiya. Kuma in kai kana so ka koyi addini na gaskiya, ka koma ka karanta tarihin su, ka ga gwagwarmaya da suka yi, sai kai tunani ma to waɗannan mutanen kana karanta wani tarihi na wani sahaba, shi waɗannan mutanen mutane ne kuwa? Saboda wani abun sai ka ga ya wuce tunanin ɗan adam, sai dai horewa Allah subhanahu wataala, saboda imani shi yake tasiri fa. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi yake cewa ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu ala wa hiya al qalb. Manzo Allah yake cewa haƙiƙa ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ku saurara, ita ce zuciya. Ita zuciya ita ce na'ura, ita ce control ɗin jikin. Idan wannan zuciya ta zamto ta yi tsarki, to za ga jikin ya zamto mai tsarki. Inda za ta tura shi, za ta tura shi wajen alkhairi da abin da yake nutsuwa da abu mai kyau. Kamar kaga su sahabbai ɗin zuciya ta su mai kyau ce, akwai imani. Allah ya cika zukatansu da imani, ba sa duban komai a gabansu, ba kowa a gabansu. In dai aka ce abin da Allah ya faɗa ne ko manzo Allah ya faɗa, ba ruwansu, za su tafi ne direct ne straight, ba gudu ba da baya. Bangaren abin da ya shafi addini, ko za su rasa ransu ba za su daina wannan abu. To kaga ana son ya zamto musulmi, musamman matashi, ka zamto mai sabati, tabbatuwa akan da'awa, tabbatuwa akan abin da yake na daidai, ko da kuwa mutane da yawa sun saba maka, ba ruwanka da su, ka nufaci Allah akan abin da kake yin sa. To shi yasa sai yake ce maka shi a Shuqairiyu jahalun wa taqlidun mazmumun, wannan jahilci ne da taqlidanci kuma wanda yake abin zargi. Amma idza shakka aw ishtabaha alaihi lafzul hadisi fala ba'as. Yace amma idan yayi shakka ko kuma wani sashen ko kuma hadisin ya samu mushabaha, kamanceceniya a gare shi, ko yana kokonto a cikin lafazin hadisin, to babu laifi dan ya ce auka makala. Amma su waɗancan suna faɗa ne duk da sun tabbatar da hadisin daidai ne yanda yake da lafazinsa. To kaga wannan yana nuna cewa kana kokonto akan maganar manzo Allah kenan ko sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta zo a cikin As-Sunanu wal Mubtada'at shafi na 77. Wannan shine kuskure na biyar. Kuskure na shida, qira'atu suratul ikhlasi bainal khutbataini, karanta suratul ikhlasi tsakanin kuɗubobi guda biyu. Shine in aka kuɗuba farko To tsakanin ta aka zauna ɗin nan sai a karanta suratul ikhlas kafa uku ko sama da haka. To kaga ina ka samu wannan ko? Duk da karatun alqur'ani ne shi a addini fa ba a kamar yadda ake yawan faɗa, ba a kirkiro wani abu a ce ko da ayar qur'ani ce a ce za a karanta adadin kaza a waje kaza. Sai ka samu hujja hadisi da ya ce ana karanta kul huwallahu kafa kaza a waje kaza wajen ibada kaza. In kai wannan kuwa ba tare da addini ya ce kai ba, kai bid'a, ka kirkiro sabon addini. Kamar yadda ake da yawa mutane an ki denawa da yawa, ana yawan faɗakar da mutane aka je kai gawa abin nan a makabarta, to sai a yi ta abubuwa wanda yake ya saba shari'a. Sai a ce wannan salati 10 ga annabi ko qul huwallahu kafa uku ko ayatul kursi, duk wannan bid'a ne na mutane. Ba a wannan, ba a karanta qur'ani a makabarta, ba a karanta abin da yake wata aya ko wata sura ta qur'ani ga mamaci ma kansa, ballantana kuma a makabarta. Sai an zo sai a ce to an gama wannan binne shi, kowa sai a tsuguna, sai a karanta a ce kul huwallahu kafa uku, falaki da nas, ayatul kursi, wane ne? Kaga wannan ba shine abin da ya tabbata. Sai ka koma can asali rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake yi idan aka kai mamaci makabarta. Ba ruwanka da ɗabi'an mutane ta yanzu zamani da ake ciki, me ruwanka da su? Su kake koyi da su? Dan kaga a garinka ana yi, kowa aka ce yiwu za a ce a karanta kul huwallahu ko kaza, ba ruwanka da wannan. Sai ya koma waye zo da shari'a, waye koya maka shari'a, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi za ka yi koyi da shi, sai ka koma ka ga an rawaito hadisai da yawa, ba ɗaya ba biyu ba, duka karanta. To an taɓa rawaitowa cewa yana karanta kul huwallahu kafa uku a makabarta ko falaki da nasu ko ayatul kursi. Sai dai a cikin hadisan da suka tabbata ga sunan da yawa fal da yawa. In ka koma Ahkamul Jana'iz da a cikinsa an kawo bid'o'i na wanda suke ana gabatarwa a wajen, mun karanta shi a nan masallacin shekaran baya da yawa, Ahkamul Jana'iz. To kaga aka ce idan manzo Allah sallallahu ya zo aka binne mamaci, sai ya ce to istaghfiru li akikum fa innahu al'ana yus'al. Ba a ce mai iqra'ul qur'ana ala akikum fa innahu al'ana yus'al ba ko? Sai ya ce ku nema dan uwanku gafara domin fa a yanzu tambayar sa ake a cikin kafarinsa yana kwance. Ku nema masa asabata, tabbatuwa, ko da Hausa ka dinga yi, Allah ka ji kansa, Allah ka masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ka tabbatar da shi wajen tambayar kabari. Shikenan ka yi addu'a in baka iya da larabcin ba. Shine abin da yake buƙata, ba karatun Qur'ani. Ka karanta Qur'ani ka ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, me kenan? Ko ai ka Qur'ani ka karanta, qul huwallahu, ka ce Allah shi kadai ne, lam yalid bai haifa ba, wa lam yulad ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka karanta Qur'ani to ba a ji addu'ar da kai masa ba. A shi da yawa muna zuwa makabarta muna tasowa ma ma yawan mata addu'a ke, tunda baka ce Allah ya ji kansa ba, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ka tabbatar da shi wajen tambayar kabari. To kaga dole mu gyara. Ma magana ta kalidanci, idan aka karatu aka gane kuskure abin da mutane suke kai sai a gyara. To kaga daga yau kenan sai ya zama muna tsaftace abubuwan mu. Kuma yadda wasu zaka ga ɓangaren abin da ya shafi wankan gawa ko a yanda ake binne mamaci, shi ma ana kurakurai, kuma su wasu sun kankame saboda sun gada ko kuma sun daɗe suna yi kuma akan kuskure suke shekara da shekaru. In ka zo kai musu gyara sai wani ya gaya ma magana ko kamar yadda wani sai ya ce a tun ka haifi ubanka ko abin nan ɗinka ko da ke wannan abun da haka ya za ka zo ka gyara mu. Kaga wannan kuskure. To sai ya zamto alal akalli wannan barna ko a naka ka toshe ta. Mamacinka mahaifinka ne ko ɗanka ne ko wata mata taka ko wani ɗan uwa naka da kake da iko akan abun, kaga zaka tushe wannan kafar barna in baka da iko akan na sauran mutane. To haka ake so. Idan ka san wani abu na addini to kai ƙoƙari ka gyara na ɓangaren ka, daga nan kuma sai ka samu dama yadda zaka gyara sauran al'umma. To a hankali a hankali ana fahimtar da su, ana karantar da su, sai a gane irin waɗannan abubuwa. To shi yasa a Shukairi yake cewa idan ya zamto ka samu ishkalin hadisin ko kwanto ko kuma yayi mushabaha kamanceceniya, in ka ce au kama kala shikenan. Wannan shine takalidanci da nesanta wannan takalidancin. Kuskure na shida shine muke magana su ko karanta suratul ikhlas tsakanin Fatiha o tsakanin wannan kai huɗu ba ɗin nan guda biyu. Yace kasirun min al-khutaba yaqra'una suratul ikhlas thalathan aw yuksiruna du'a.
Wa dhikri asna'a julusihim bainal khutbataini. Yace da yawa daga cikin wanda suke masu kuɗuba suna yawaita ko kuma suna karanta ta ina ya shigo ta ina ya shigo kuma ga san tsima. Da yawa daga cikin masu kuɗuba suna karanta suratul ikhlas, qul huwallahu kenan, kafa uku, ko kuma suna yawaita yin addu'a ko zikiri a lokacin zaman su tsakanin kuɗuba ɗin nan guda biyu, ta ɗaya da ta biyu. Wa huwa min al-aqda'il munkara, ya ce wannan yana daga cikin kurakurai wanda suke abin wanda ake inkari a kansu domin bai tabbata ba. Wasawabu huwa sukutu. Mala ya ce abin da yake daidai shine a yi shiru in an zauna a kuɗuba ta ɗaya kafin a tashi a ta biyu. Wa huwa sunnatu sabitatu anin nabi, kuma wannan shine sunna tabbatacciya daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama da muna magana akan cewa abin da manzan Allah ko ya zo da shi shine addini. Sai ka koma ka ga menene ake yi. Muna magana akan cewa idan mutum ya mutu za a ce ku nema dan uwanku gafara, ba wai akan da kullu wallahu da sauransu ba. Sai a masa addu'a gwargwadon yadda kowa zai, kuma kowa tasa zai. Wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, wannan minti ɗaya zai, wannan minti biyu zai, wannan kaza. In aka sai a tafi. Shine abin da zai amfanar da shi wannan addu'a da kake masa, kai masa, ko da Hausa ko da Larabci. Sannan a ci gaba da yi masa addu'a kuma a gidaje. In an je an amana a lokacin da aka tuna shi ko aka zo wasu ibadu a masa addu'a, dan uwanka ne ko iyayenka a dinga musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. In kana da hali da za ka musu wani wakafi ko wani abun da yake, ko masallaci da za a gina musu, ko rijiya, a ce Allah an yi sadaukar ga wannan iyaye, Allah ya ba su lada, ya dinga ba su lada akan wannan aikin alkhairi. In masallaci ne duk sanda aka yi sallah Allah ya ba su wannan lada. Sannan akwai tunatarwa kafin mu ɗora karatu da nake so in yi, wanda ya riga ya yawaita a cikin matasan mu yanzu. Annartu a larabci ana ce masa annart, shine lido. Wanda ya riga ya yawaita a cikin al'umma, a wayoyi za ga an yi dandazo, an kewaye ana yi. Tunda a wayoyi yanzu ake sa shi, sai ga wannan ya danna, wannan ya danna, wannan ya danna, ana ta yi. To kun san illa abin kuwa? Da yawa mutane ba su sani ba, wasu kuma sun sani, rashin sani ko kuma abin nan san zuciya ne da makamancinsa. Malamai da yawa sun tattauna, idan kuka koma kuka yi bincike akan menene a hukuncin annart, sun ce mafi inganci wanda suka fi rinjayawa haramun ne, bai halatta ba, ko an sa wani abu ko ba a sa wani abu. Tunda akwai annart ɗin da ake sa kuɗi, ko wannan in ya ci za a bashi kaza kuɗi ko wani abun amfani. Suka ce to ko ba a sa ba ko an sa, sunansa haramun, saboda akwai hadisi tabbatacce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yanzu idan kai saci a cikin intanet a Sheikh Abdulaziz bin Baz, ka rubuta menene hukuncin annart, zai watso ma, zai turo maka an masa tambaya kan da sauran malamai da hukuncin wannan annart din. Za gani ya maka bayani, ya kawo maka hadisi. Ina gaya ma na kusa kenan, ba ma salo da tafai da za ka je karanta ba. To a hadisin da suke kafa hujja da shi, malamai suka ce akwai hadisin da aka yi to manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saka hannunsa a cikin wannan lido din yayi kamar ya tsoma hannunsa ne a cikin naman alade. Me ake nufi da naman alade? Ka sa hannunka cikin naman alade zaka ɗauko ka ci, kaga haramun ne cin naman alade. To kaga sai hadisin ya nuna cewa wannan lido din haramun ne, kamar ka sa hannunka cikin naman alade zaka ci, to haka hukuncinsa yake. Don haka mu kiyaye, mu daina, masu yi su daina a cikin wayoyi da ake a zauna a kuma abin da ya sa malamai suka haramta shi shine sun ce yana shagaltar da mutum daga yin sallah ma, daga wajen neman ilimi, daga wajen karatun Qur'ani, daga yin abin da zai amfane ka. Da ka tashi ka je kai wani abu, ko neman kuɗi ka tafi, ko sana'a ka tafi, ko karatun Qur'ani kai, da ya bi maka wannan bata lokacin. Mun sha yawan karanta hadisai a nan cewa zaman da zaka zauna ba wani abu da zaka zauna kana yi mai amfani zai zamto tirata, zai zamto abin aibi a gare ka a ranar kiyama, kuma sai an maka tambaya akan wannan bata lokacin da kai akan wani zama wanda baya amfanar da kai. Saboda haka mu faɗakar da 'yan uwa wanda suke irin wannan ɗabi'a su daina, ba halal ba ne, ya haramta. Domin abin da ya sa ma ne magana, wani da ya turo min tambaya cewa menene hukuncin wannan lido da ake yi mutane suke gabatarwa, wai da yawa wasu sun ce masa ya halatta, wasu kuma sun ce masa bai halatta ba. To shine sai aka bashi wannan da hadisan da sauransu, aka bashi fatawa gashi, in ya ga dama ya kiyaye, in bai ga dama kuma to shikenan ya ci gaba, amma dai an gaya masa hukuncinsa.
Gama wanda yake yi ba shi ba yanzu ya ji hukuncin ko, to sai a gyara. Wannan shine tunatarwa da za a yi a wannan ɓangare. Sai kuma kuskure na gaba, ko kuma akwai hadisi ko da ya kawo bayan ya ce wasawabu huwa sukutu wa huwa sunnatu sabita anin nabi. Abin da yake daidai shine yin shiru tsakanin kuɗubobin nan guda biyu, ta ɗaya da ta biyu, domin wannan shine sunna tabbatacciya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa an Jabir bin Samura, hadisi ya zo daga Jabir dan Samura, kala ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kudubu, yana yin kuduba yawmal juma'ati, ranar juma'a, qa'ima a tsaye, summa yaqudu ko amana summa yaqudu qa'adatan la yatakallamu, sannan sai ya zauna yayi wani zama dan lokaci kaɗan, kuma baya yin magana a wannan zaman nasa, zama dai yake yi kawai. To shine sai ya ce ya ga Annabi yana yin kuɗuba a ranar juma'a, sai ya zauna, idan ya zauna la ya takallam, baya magana, thumma yaqumu, sannan sai ya miƙe, fa yakhdubu, ya sake kuɗuba ta biyu. Kaga shine abin da yake a sunna. Sabanin wannan kuma bid'a ne, ba daga Annabi yake ba sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake karanta irin waɗannan ilimin muka, kaka ce kai ai ba limamin juma'a ba ne ko, amma idan ba limamin juma'a ba ne ai ka san ilimin haka. Sannan kuma nan gaba komai zai iya faruwa, wata za ka iya zama limamin unguwa na juma'a a naɗa ka. To kaga idan baka yi ilimin abun ba, za ka yi ta abubuwa wanda bai kamata ba. To hikimar da ta sa ake karanta irin waɗannan ilimin muka kenan, komai da ya zo dama ka yi karatu a kai, kafin ma ya zo ka karanta, kafin ya zo ka karanta wannan ilimin abun, to da ya zo dama kawai shikenan za ka yi amfani da iliminka a wannan ɓangaren. To shi yasa an gane ko? Kai zuwa yanzu kuskure na bakwai, hulul khutbatu thaniya min az-zikri wal wa'az. A kuɓutar huɗuba ta biyu shine wafuntar wannan huɗuba ta biyu na daga abin da yake zikiri da wa'azi. Shine mutum zai yi komai a huɗubarsa ta farko, duk huɗubarsa zai yi ta a huɗubar farko. In ya zo ta biyu kawai dan zama zai yana zama yana tashi sai ya yi addu'a kawai ya gama huɗuba. Kaga wannan kuskure. In aka ce huɗuba yanda ya ta farkon nan haka zai yi ta biyu, sai dai ya raba huɗuba tasa gida biyu. Yanda zai karanto hadisai da ayoyi a ta farko haka zai karanto hadisai da ayoyi a ta biyu, sai dai ya raba huɗuba su gida biyu. Amma kuskuren fahimta ne daga wajen wasu limaman da suke gama huɗubarsu a raka a wannan a huɗubar farko, ta biyun kuma sai su mai da ita ya zamto kawai da an tashi addu'a za a yi, ana gama sai a yi sallah. To shine magana da zai a nan. Sai yake cewa istahabba kasirun min al-qudabai kuluwal qudbata thaniya min az-zikri wal wa'az. Da yawa daga cikin masu huɗuba sun mustahabbantar da cewa a wofuntar da huɗuba ta biyu na daga abin da yake zikiri da kuma wa'azantarwa. Wa ja'aluha mukallisan ko mulakkisan aw khatimatan, da kuma sanya ta ta zamto a taƙaice ko ya zamto ma'ana cikar waccan kuɗubar ta farkon ce. Ana tashi kawai za a cike a rufe waccan kuɗuban ne, ƙarashi ne kawai. To sai ya ce wannan kuskure. Aw maqsuratan ala du'a'i, ko kuma ya zamto an takaita ta wannan kuɗuba ta biyun a iya addu'a kawai. Qala Shuqairiyu, Shuqairiyu yake cewa wa tasmiyatul khutbati thaniya bi khutbatin na'at bid'a. Wai kiran kuɗuba ta biyu da ake kiranta da kuɗuba ta sifantawa, wannan bid'a ne, cewa kawai za a tashi ne an sifanta ta ne da sunan kuɗuba amma ba kuɗuba ba ce. Kawai an ce mata dai kuɗuba ne, amma ta ɗaya ce kawai kuɗuba. Ta biyu in aka yi za a tashi, aka tashi za a ɗan zauna sai a tashi kawai sai a addu'a sai a je a yi sallah. To ya ce kiran kuɗuba ta biyu da sunan kuɗuba ce wacce aka sifanta ta da kuɗuba, wannan bid'a ne. Wa ja'alha ariyatan anil wa'azi wal irshadi wat tazkiri wat targhibi wat tarhibi wal amri wan nahyi bid'atu. Yace da kuma sanya ta ya zamto ba komai a cikin ta na daga abin da yake yin huɗuba, au na daga abin da yake yin wa'azi da shiryawa da kuma tunatarwa da kwaɗaitarwa da tsoratarwa da umarni da hani, to wannan bid'a. Idan aka rasa a cikin wannan huɗuba ta biyu Duk an rasa abin da yake wa'azantarwa ko nusarwa ko tunatarwa ko faɗaitar da mutane wani abun, ko tsoratar da mutane akan wani abun, ko yi musu umarni da wani abun, ko musu hani akan wani abun, to wannan ya zamto bid'a kenan. Wal khudabun nabawiyya laysat kazalik. Yace hudubobin annabi, hudubobi wanda yake na annabi sallallahu alaihi wasallam su zamto kamar haka. Shi ba haka yake hudubarsa. In yayi ta farko zai zauna, sannan nan ya tashi ya ta biyu, sai ya ci gaba da nan ma huɗuba, tunatarwa da faɗakarwa da karanto ayoyi da hadisai. To haka ake yi, kamar yadda ya zo a cikin As-Sunan wal Mubtada'at shafi na 78, shafi na 78. Wanda shine kuskure na bakwai a wannan ɓangare, a ita wannan huɗuba kenan da ake gabatarwa. Abin da yake so ya gaya maka ana shine da aka ce al-khutbatu, ma huwa al-khutbatu, menene huɗuba? Wani yakan ɗauka cewa ita huɗuba shine a zo a yi wa'azi, a zo a yi da larabci kawai. Wasu kuma ba sa jin larabcin, sai a zo a yi ta zuba musu larabci, ko a yi ta larabci, a yi ta larabci, suna zaune ne dai sun mugu kuma an gane ko ba sa ji. To me amfanin huɗuba? Ai ba ta da amfani. Ita huɗuba hikima yin ta shine a samu faɗakar da mutane su ji abin da ake gaya musu, ake musu gargaɗi, ake umarta su. To sai a yi ta larabci. Shi yasa yanzu limamai ake yi ta larabci ko sai a zo a fassara ta dan mutane su fahimta wanda ba sa jin larabci. To amma wani sai ya yi ta da larabcin gaba ɗaya, kuma ka iya Hausa, ga yaranka ba larabci ba ne, Hausa ne misali ko turanci ne. Shi yasa za a iya huɗu ba ka yi da larabci sannan ka zo ka yi da turanci, ko ka zo ka yi da wannan wani yare, fulatanci ko inyamuranci ko yarabanci ko makamancin wannan yaren da mutane suke ji, sai a musu gaba ɗaya wannan huɗu ba da ita, ko a yi ta larabcin sannan a zo a yi wancan. Kai in ma ka zo kai huɗu ba da Hausa gaba ɗaya yayi, sunanta huɗu ba. In dai ka zo ka ce inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina, duk ka buɗe sai a ci gaba. Ya ku mutane ku ji tsoron Allah, ya ku mutane hadisi ya tabbata daga annabi kaza kaza kaza. Ai tai ai ta farko a zauna, ai ta bi a zauna, sunanta huɗu ba wannan. Ba sai lalle an yi larabci ba, amma aka yi larabcin sannan aka raba ta gida biyu, aka ta larabci aka zauna sannan aka tashi aka fassara ta, kaga sunanta huɗu ba. Kamar yadda masallatan Ahlus Sunna suke wannan, za a yi ta larabci a zo a fassara ta da Hausa, kaga sun yi huɗu ba kenan. Saɓanin wancan da muka karanta, kawai za a yi ta ne gaba ɗaya. Wani ma kamar yadda ake masallatan gargajiya da sauransu, za a zo wani zai zo ya fassara ta kafin liman ya zo, na'ibi kenan. Sai ya zo ya yi fassara ta ko an gaya muku liman zai zo muku duba da sauransu akan kaza da kaza da kaza. In ya zo kawai shi larabci zai zuba muku limamin, sai ya gama ya dan zauna.
Eh, na ga wani masallaci ma nan da na je cikin gari gidan sarki, kuma haka suke, sai ya zo ya fassara sannan sai liman ɗin kuma ya zo ya larabci.
Na na eh to ai masallatan suna da sai liman ya zo daga baya. Eh, to kaga wannan ya zo da abu ne ko? To sai an zo an fassara muku, an ce la wannan me yake da suna na'ibi ya zo ya fassara. In ya fassara sai ya tafi, sai ga liman shi ma sai ya hau kan mimbari ya zo ya larabci, ko Hausa ba za ka je, sai ya hau ya huɗu ba su gaba ɗaya a ta ɗaya zai gama ta, sai ya ɗan zauna yana tashi addu'a za a yi kawai. Shine maganar da muke yi. To kaga wannan kuskuren fahimta ne, ko ya zamto su waɗanda suke wanda suna da ilimin haka, ko ya zamto takalidanci da aka yi magana, sun taso sun gani haka ake a masallacin iyayensu da kakanninsu, da haka su ba za su saba, kuma sun san ba daidai ba ne. To kaga wannan kuskure ne. Kai da ka zo aka ɗora ka, Allah ya baka wani nauyi na mutane, ka gyara musu kuskuren da suke. Ko da an taso ana yi shekara da shekaru, sai ka zo ka kawo gyara cikin al'umma. Kar ka ce ai mu gadatta muka yi. Huɗuban ma tana nan tsohuwa shekara 30 ko 40 ita ake karanta, kullum huɗuba ɗaya ake karanta. Wannan limam ya zo ya gaje ta, wannan limam ya zo ya gaje ta, ya zo ya karanta ta. Wannan kuskure ne, ba huɗuba ba ce. Huɗuba shine a samu abin da yake faruwa a dab da lokacin da mutane suke rayuwa, wani abu da mutane suke kuskurewa ko yake shafar su na rayuwa, a musu wa'azi a kai, a wa'azantar da su su fahimta, a musu da Hausa. Wannan shine huɗuba. Ba ka zo ka kullun abu ɗaya ake maimaita, kullun abu an mai da shi kamar ibada, kamar me azkar ne da ake yi na bayan sallah, kaga ai da abu ɗaya ne kullum, astaghfirullah da kuma subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kaga shi za a maimaita, azhar shi za a yi, la'asar shi za a yi, magariba shi za a yi, ba bambanci. To haka aka mai da wannan huɗuba ɗin ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya. To kaga yana da kyau mu gyara ki.
Idan ka zo Allah ya ɗora maka irin wannan nauyuka, to shi yasa ake karantawa. Za ka iya tsintar kanka a kowane yanayi, a kowane hali, cewa kai ne wakili a unguwarku ko a inda kake rayuwa ko kuma wata ƙasan ma ka tafi, kai ne wakilin musulunci. Abin da ka karantar da mutane shi za a yi aiki da shi, domin an sallama maka a matsayin kai ne ake ganin mai ilimi, ka je ka yi ilimi, ko kuma a duk wajen ba mai ilimin ka, ka fi su karatu, to komai fa kai zai koma kanka. Duk abin da ka gaya musu da shi za su yi aiki, sun amince maka. Almustasharu mu'taman, wanda aka nemi shawararsa Allah mun ce masa. To sai ka ji tsoron Allah akan shawarar da zaka ba mutum in mutum ya zo ya nemi shawararka ko fatawarka, ya ce ina da tambaya ɓangare kaza, menene ya halatta ko bai halatta ba, sai ka bashi abin da yake na gaskiya, babu son zuciya, ka kawo masa ayar Qur'ani ka gaya masa, ko hadisin manzo Allah ka gaya masa, da kuma abin da yake in aya ce ma fassarar da magabata suka yi mata, magabata na ƙwarai sahabbai su suka fassara aya da cewa abin da take nufi shine kaza, domin aya ta sauka a lokacin suna raye, wani ma a kansa ma aya ta sauka, to kaga sun fi ka sanin alqur'ani, su za su fassara maka ga abin da aya take nufi. Wani sai ka ga ya zo in kana fassara Qur'ani ko kana tafsirin Qur'ani, za a ce maka kaza, sai ga baka fassara yanda lafazin larabcin yake ba, sai ya ce ai ba daidai ke ba. To ai ba lafazin Qur'ani, ba lafazin ayar abin da yake wani wajen ba abin da ake nufi kenan ba. Zaka za an ce wa man da Allah yake cewa fa ulaika humuz zalimuna, fa ulaika humul kafiruna, fa ulaika humul fasiquna. To su waye fa ulaika humuz zalimuna? Su waye azalimai? Shin wanda yake cin dukiyar mutane ko shugaba azalimi? A nan azzalimi ake nufi? Wani lokacin zaka ce azzalimuna kafirai kenan. Kana zuwa sai ka ce fa ulaika humuz zalimuna, ana nufin su ne kafirai ba azzalimai ba. To ka gane kenan abin da aka fassara siyakin wannan ayar kuma da fassarar da aka mata malamai na tafsiri sun ce azzalimai a nan kamar inda Allah yake cewa wal kafiruna humuz zalimun, ko kafirai su ne azzalimai, domin su suke ɗaukar bauta wacce ta cancanta a yi wa Allah shi kaɗai su kai ta zuwa ga wani Allah. Kaga ƙarshen zalunci kenan, domin shine wada'u shay fi gairi mawdi'ihi, fi gairi, ko kuma kai shi gairi mahalli, shine sanya abu ba a mahallinsa, ko sanya abu ba a mahallinsa, to shine zalunci. Sai ka auna kai ta kiyasi, duk abin da aka sa shi ba a mahallinsa ba an yi zalunci. Ko da unguwa ce limami aka ɗauko shi bai cancanta ba. Kamar yadda wani yake ba da labari cewa unguwarsu yana nan an mai da abin gado, wani limami yana nan, wani ɗansa ya ƙi karatu kwata-kwata, kuma wai shi ake fata nan gaba ya fara ma zuwa da shi wajaje, shi zai gaje shi in ya mutu ko kuma in ya tsufa, kuma ya ƙi zama ya karatu, ya ƙi karatu kwata-kwata, ko ana so ko ba a so, ko ya cancanta ko bai cancanta ba, za a sa shi. To kaga aka ɗauko shi aka sa shi an yi zalunci, tun daga wasu wanda suka cancanci wannan kujerar ba a sa su ba, to shine zalunci. Duk wanda aka ɗauke shi aka sa shi a wani matsayi ko wani abu da aka yi shi wanda bai dace ba, to wannan sunansa zalunci. Muna magana akan fa ulaikum zalimuna ko? Wani wajen zaka zace fa ulaikum wal fasiquna, su waye fasikai? Asalin tarifin fasiki
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take. Mun gode.
ba shine mai sako ba, kamar mai shan giya ko mai zina ko makamancin wannan, ba shine fasiki ba. To akwai inda zaka ji an ce fa ulaikum wal fasiquna, ana nufin kafirai ko ana nufin kafirai ba wai irin wancan fasikan ba. Akwai inda zaka ji an ce fa ulaikum wal kafiruna, sai a ce waɗannan kafirai ne, amma kuma ba kafirai waɗancan asalin kafirai ba, ana nufin wanda suka kafirce wata ni'ima da Allah ya musu. Ko innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, sai wani ya dawo maka aya ce innal munafiqina fi darkil asfali, ko wai nifaqul asgar fa yake nufi ba, ko wancan ana nufin manyan munafikai wanda za su ɓoye abin da yake kafirci su zo su bayyana musulunci. Kafirai ne dama, Amma su kafircin nasu na munafunci suke, za su zo a yi sallah da su a sahun farko, komai na musulmi za su shiga, amma kuma a zuciyarsu kafirci. Da sun koma sai su je su yi bautar gumaka da sauransu da waye. To kaga wannan babban munafunci ake ce masa nifaqun akbar. Akwai nifaqun asghar, ƙaramin munafunci wanda mutum zai zo ya je ya haɗa wani da wani ko ya munafuncin wani ya kaza kaza. Kaga wannan ai musulmi ne, bai fita daga cikin musulunci ba. Za ka je ka zo ka ce masa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar ko saboda yayi munafuncin ka ko yayi munafuncin wani ka ce ai dan wuta ne. To kaga duk rashin fahimtar ayoyin Qur'ani da kuma abin da yake na ma'anonin wannan ayoyin, sai an bi a hankali, sai an bi a hankali, to sai ga ana fahimta ga abin da malamai suka fassara. Amma yanda za a zo a ce wai fassara turmi za ka zo kai kawai, ka zo tafsiri kawai kai ta fassarawa da abin da yake ra'ayinka, ba za ka kawo ka ce ga abin da sahabbai suka fassara ko manyan a wannan tabi'ai da waye sun fahimci ayar ga abin da take nufi. Dole sai ka koma ka karanta, to sai ka zo ka gaya mutane ga abin da ayar take nufi, ba ra'ayi ba. An gane ko? Wannan yana da kyau a kiyaye. Kuma biyan da ka tsinci kanka Allah ya ɗora maka nauyi, ina yawan faɗa saboda komai zai iya faruwa ne. Nan gaba a ce kai ne mai kula da wani waje, to ka yi ƙoƙari duk abin da za a gaya mutane ka gaya musu gaskiya, ko zai musu daɗi ko ba zai musu daɗi ba. Ka faɗi abin da yake na daidai, abin da yake addini, ba ruwanka da abin da za ka dace ko zai dace da ra'ayinsu, ko abin da yake an ɗauko ka a matsayin limami ka ce bari kai abin da zai daɗaɗa musu, ko abin da ya dace da abin da suke yi yau da kullum an gaje shi iyaye da kakanni, ka ce a za a ɗora a haka kuma ka san ba daidai ba ne. Kaga wannan kuskure ne. Sai ka ce a wannan abin da ake ba daidai ba ne, ni ba zan yi shi ba. In kun ga dama in ja ku, in ja ku, in ba ku dama zan ƙyale muku ku nemi wani, ni ba zan ba. Domin ina ji ina gani na?
Maganar da ake a masallatai yanzu, idan ka je masallaci yanzu na ga mutane idan aka fiye jan aya, wai sai ga an ƙi zuwa, sai an yi kamar raka'a biyu sai ga mutane suna zuwa.
To ai wannan asara ce ko? Sai a ce wancan ya fiya tsanantawa a cikin addini ko?
Ya fiye tsanani.
Eh, wai in ya zo a sallah asuba, ai yanzu ma ba sunna ma ake bi ba yanda ya kamata. An ce manzo Allah a sallah asuba yana karanta aya 60 zuwa 100. To da an in ka ga mutane aya 60 a yau ko 100, wace gari sai dai ga masallaci an dare ko bai fi mutum ba za su zo ba ma. Za su yi wancan ina eh je kaya su shi kadai.
Akwai wani masallaci a Ɗorayi na Ahlus Sunna ne.
Na.
Sallar asham yana jan ayoyi da yawa, amma wallahi kashe gari da za a yi ba wanda ya zo.
To duk ba ko ɗaya.
Wallahi sai bai fi mutum uku ba.
Inna lillahi wa to kaji nan ma watakila akwai wata unguwa daga cikin unguwannin nan da aka ce wani limami yana ja mutane sallah mai tsawo.
Mm.
So saboda haka sai aka same shi, duk da a ce akwai abin da ya kamata ɗin ko a yi tsaka-tsaki.
Eh,
Mutanenmu yanzu suna da raunin imani ba kamar sahabbai ba ne, ko ba za ka ji musu mu'amala irin ta sahabbai ba.
gaskiya.
Sai a ɗan sassauta musu a shafi ɗaya, ɗaya da rabi ko biyu a asuba ya isa, ba sai an shafi uku ko huɗu ba. A ɗan takaita. Kuma hikimar da ta sa ake ɗan ja ɗin dan mutane su zo su samu sallah. Wani sannan zai tashi ya tsarki ya alwala ya zo, in ka karanta ƙul huwallahu ko ina tsina haka ba zai samu kai wa mutane asara.
Sau tari ta nan wallahi in na tashi sai ni alwala sannan na fito na san ba zan rasa ko ɗaya ba.
No. Kuma ka samu ko raka ɗaya. To kaga abin da ake buƙata kenan ko? Tsanantawa ko kuma a yi tsaka-tsakin da zai zamto ba wai an tsananta mutane ba. To wani limami can duk da shi abin da yake dan kuskure ne. Aka same shi aka ce to ya kai liman ka dan sassauta mutane mana. Saboda sallar da kake ja ta yi yawa. Sai ya ce to shikenan za a duba. Saboda haka da ya zo jan sallah ya ƙure su da sallah da wani ya faɗi ma. A sallar da ya zo ta bayan an masa wannan magana ya ce za a duba, to ga duban da aka kenan. An gane ko? To saboda haka yana da kyau dai a ɗan yi tsaka-tsaki, a yi kwatanta sunna ɗin ko da ba za a yi irin waccan ba, a kwatanta sai ya zamto an tsaka-tsaki a sallar isha'i ko.
Gaskiya ne.
Ita kuma sallar azhar sai a tsawaita ta. To amma yawanci yanzu azhar za ga ba a tsawaita saboda ba a jin karatun. Manzala a cikin hadisi aka ce in ya tada sallar azhar sai mai tafiya daga nan masallacin Annabi ya je baki a garkat can ciki ya je ya biya buƙata sai ya alula ya dawo, kuma manzo Allah yana raka a farko bai ma yi ruku'i ba saboda yanda yake tsawaitawa sallallahu alaihi wasallam ko. Kaga ashe azhar ma ita ce tana ɗaya daga cikin sallolin da ake tsawaita karatu, a tsawaita karatu. La'asar kuma sai a takaita karatu ko, saboda yawanci la'asar a mutane an shagaltu, Ana ta kasuwanci, ana ta neman kuɗi, ko in ka tsananta musu sai ga abin. Sai musulunci sai ya takaita, aka ce a la'asar a ɗan sassauta. Wani yana tsaka da kasuwanci, wani kuma zai shishirya za a gama kasuwanci a tafi gida da makamancin wannan. Magariba ita ma kaga an je an yo neman kuɗi da aiki an gaji, sai aka ce a yi takaitacciyar sura a tattakaita. Kuma manzo Allah wani lokacin ya tsawaita. Ka ɗauka cewa wai azhar wannan magariba kullun qul huwallahu ko iza jaa isarul mufassal ɗin nan kullun su ake. A'a, wata ran an ce yana karanta turma wa tur a cikin hadisi ko karanta ya qara'u bi tur a cikin magariba wa tur wa kitabin masu kaga tana da yawa. To sai zamto ana caccanjawa kuma ana duba yanayin mutane limamai. Kamar misali in aka yi wani abu aka bata lokaci sai a takaita karatu. Kamar an yi karatu an daɗe, to aka tashi sai a ɗan takaita surar, mutane an gaggaji ana so a tafi. Ko a halin tafiya maza Allah sallallahu a cikin tafiya ma ya karanta falaki da nasi, saboda me? Akwai gajiya tun daga abin hawa ga waye, ba za ka ce za ka ja musu bakara ba, tunda wannan yanayi ne ya dawo. Duk da sallah ce da ake tsawaita karatu, to amma sai aka takaita saboda wancan abin da ya bujuro na uzuri. To ana duba abin da yake halayen mutane da kuma abin da yake wata larura in ta bujuro sai a takaita karatu, ko da sallar da ake tsawaita wannan karatun ne. Lokaci yayi ko? Za mu takaita insha Allah, sai lokaci na gaba idan Allah ya kai mu za mu dora. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗansu ka yaye musu. Waɗanda suka mutu daga cikin al'ummar mu baki ɗaya, daga cikin al'ummar musulmi, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomar mu ya zama to aljanna baki ɗaya. Kuncin rayuwa, tsadar rayuwa da musiba da talauci da halin kakani da kayi da ake ciki, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana sauƙi. Sannan akwai abin da na manta wanda kowa ya sani a gare ku, abin da Isra'ila suke ciki, Palestine kenan, halin da suke ciki na wannan musiba da kashe-kashe da ake ta yi kwanaki. Kamar yadda kuka gani an kashe wajen mutum 500, aka kashe su, aka buɗe musu wuta a lokaci ɗaya, yara da mata da waye da sauran. Duk za ku yi ta ganin bidiyon yana ta yawo, abin tausayi. In ka ga bidiyon sai ka yi kuka, saboda yadda za ka ga wasu su rasa iyayensu, wasu 'ya'yansu, an ɗauko gawawwaki gashi nan, abin ya yau. Saboda haka a sa sa addu'a, ya ta addu'a Allah ya yi musu, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kawo ƙarshen wannan abun da yake na makircin Yahudawa. Duk makircin su ne, saboda sun ce me an illa an yaqulu rabbuna Allah, saboda sun ce Allah Ubangijinmu shine Allah, ma'ana Allah shine Ubangijinmu. To shi yasa ake tai musu wannan makircin kusan shekara 40 da ta wuce zuwa 50 ana ta yi ba a daina ba. To sai mun yi ta addu'a. Abin da yake samun yan uwanka musulmai, kakka ce kai ba a ƙasa ka yake faruwa bai dame ka ba, yan uwanka ne musulmi. Mu ma gashi muna cikin hali yanzu na kakanuka na yunwa da sauransu. Wasu sai su kwanaki ba su ci abinci ba, wani kwana 2, wani kwana 3, saboda talauci da ake ciki, saboda tsananin rayuwa da ake ciki. To ai ta addu'a, dama jarabawar rayuwa ba inda ba ta kasancewa. Ina karanta wani hadisi wanda kun san shi, sahabbai suka kai kuka wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana karanta irin wannan hadisi sai su kwantar ma da hankali. Suka ce ya ma'aikin Allah, yunwa ta yi yawa, mun daura duwatsu a cikin mu dan mu dan ji nauyi. Su haka suke. Saboda haka sai manzo Allah sai ya buɗe cikinsa, sai suka ga dutse biyu ne ma shi a cikinsa. Maimakon su ɗaya ɗaya suka ɗaura, to shi biyu ma ya ɗaura saboda yunwa. Saboda haka sai ka ga wannan yana kwantar ma da hankali. Wanda suke masu daraja, masu imani, Allah ya jarabce su da irin wannan, ba akan mu aka fara ba. Saboda haka sai a yi ta addu'a, a yi ta haƙuri, Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. Kuma wasu sukan yanke jiki su faɗi kamar Abi Huraira, saboda yunwa yana tafiya a hanya sai dai a ga ya yanke jiki ya faɗi ya suma. Sai sanyin gari ko kuma mutane su zo su yi ta wasu masu taka su ce ko wancan mahaukaci ne ko ai, sai ya farfaɗo sannan ya tashi saboda tsananin yunwa. To Allah ka yi mana, Allah ka kawo ƙarshe, Allah ka kawo mana sauƙi, ka sa mu dace baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.